Na ce masa ya gabato don tunanin maulidan sun yi min yawa ƙwarar gaske, kuma dama gaskiya na fi ba da ƙarfi zuwa safe. Tunda an san cewa insha Allahu in dai Allah ya ba mu dama, in gari ya waye za mu zauna a wannan guri don mu karanta littafin babban wali, babban ƙudubi a Sheikh Imam Sukairu Ayyashi. To galibi da daddare dama na kan ɗan zo ne dai daidai masu ishiriniya suna gabatarwa, in ɗan yi kalamomi in wuce, da safe sai in dawo. To da galibi ba mu rasa maulida ɗaya biyu ɗaya biyu. Yanzu haka mun fito daga sabuwar ƙaura ne can bakin daji gaban 'yar kasuwa, muka ɗan yada zango a Tsurtawa, kamar za mu shiga unguwan Bawa, na ce kai bari dai mu biyo koda dai gaisa da al'ummar manzon Allah mu yi zuwa wayewan gari sai mu dawo. To kuma ban ɗauka masu ishiriniya za su tashi da wuri ba, duk da na san sukan bar masu karatun Alƙur'ani, amma alhamdulillah mun ji daɗin abubuwan da aka saurara da kuma fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfane mu da duk abubuwan da ake ambatawa a wannan guri tun daga farkon zama har a tashi. Ina ƙara jaddada cewa ba daɗewa zan yi ba, saboda kwana wajen huɗu biyar ɗin nan ina tafiya nesa ne ƙwarai. Yanzu kamar ma dai gaskiya ba zan samu zuwa ba. Na ce to bari in daure, in na zo aka ɗan gaisa sai in koma. Na san da safe insha Allahu za mu haɗu a wannan raula mai albarka, raulin min riyadil jannati. Za mariltum bi riyadil jannati fartau wa man riyadil jannati hilaqu zikir. In za ku wuce dausayin aljanna ku kiwo. Ina ne dausayin aljanna? Aka ce hilaqu zikir. Annabi mu Muhammadu rana yana zaune kamar yadda aka saba ji. In aka ce an yi halka a masallaci, an san zikiri ake. In aka ce an yi sahu, an san sallah za a yi. Dama shi masallaci inama buniyal masajidu lizzikri was salati. An gina masallaci ne don a yi zikiri a yi sallah. Idan masallaci kawai sallah ɗin ake yi, alhamdulillah, dama ana son a yi sallah, amma dai akwai abin da aka rage. Ya kamata masallaci ya zama akwai zikiri akwai sallah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jawo hankalinmu cewa lallai mu kula da cewa sallah babbar aba ce wacce idan ba ta babu ma musuluncin gaba ɗaya. Sai aka zo da zikiri a matsayin wani umda wanda da zikiri ne abubuwa suke tabbata su zauna. Don haka Zala yana zaune a masallaci kamar yadda aka saba ji da yawa, wannan ba wani baƙon abu ne ba. Wasu mutane su uku sai suka zo za su wuce, sai suka ga masallacin manzo Allah yana cike da jama'a. Me ake yi? Suka leƙa. Ɗaya daga cikinsu da ya ga zikiri aka yi ya ce kai alhamdulillah, ra'a furjatan fadakala. Daga wata ƙofa sai ya shiga ya zauna ya ce kai alhamdulillah. Ɗaya na biyu da ya hango ƙofa, amma sai ya ji kunyan kar ya tsallaka mutane, fastaya, sai ya zauna a gefe. Ɗaya kuwa da ya ga alamun zikiri ake yi sai ya ware. Kun ga muna zikiri ba wa magana ko muna magana. Falan ma faragu, siffan maganan kenan da hadisin ruwaya ne wanda yake sha'i'i a kowane gaba na maganganun manzon Allah. Da aka gama zikirin sai manzon Allah ya ce ala ukhbirukum bi salasati nafrin lazina ja'u. Yanzu kan bana ba ku labarin wasu mutane guda uku ba da suka zo. Kaga annabi bai yanke zikirin ya ba da labarin su ba, Sai da aka gama sai ya ce, ko in ba ku labarin mutane uku da suka zo? Sai suka ce, ya Rasulullah, ba mu labarin su mana. Sai ya ce, fa wahiduhu, Allah ya sa muna tare da shi. Ɗayan ciki fa'awa ilallahi fa'awa hullahu, ya taro zuwa ga Allah, Allah ya taro shi. Ashe duk wanda ya ga halkan zikiri a masallaci ko a wani masallaci ya shiga, wannan ya tafi zuwa ga Allah ne. Sai ce amma ɗayan fasahaya, ya ji kunyan kar ya tsallaka mutane, duk da ya ga wani gurin zai zauna, sai ya ji kunya ya tsaya a gefe. Fasta Allah wa ya riƙa binari, Allah ma ya ji kunyansa ba zai kona shi da wuta ba. Wannan ma Allah ya sa muna tare da shi. Amma kaga na ukun nan, Allah ya tsare mu da shi. Na ukun nan yana nan a garuruwa da yawa, nan doka ma yana nan, yana nan a ɗalaji, yana nan a maskawa, yana nan a agaji, yana nan, yana nan can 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 can. Wannan na uku, domin shi na ukun ɗan iska da ya leƙa ya ga zikiri ake yi, ce zikiri ina, fa a arala, sai bijire ya gudu. Mana arala an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atakta ayatina fanasitaha wa kadhalika yawma zaka ci ubanka. Dama da ya leƙa ya ga zikiri ake sai ya gudu, ba zai zauna ba. Har yanzu akwai wanda da ya ga kuna zikiri zai ce mahaukatan banza, a ji a zauna ana jan carbi kwa kwa saboda baka da aiki. La ilaha illallah, da sunan ubanka ne zaka kira, to uba na me zai bani? Ai ba maganar uba ne, ana maganar Annabi Muhammadu, ana maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai wanda yake da abin da zai yi a lahira shi ake kiransa. Wake da abin yi ranar alkiyama? Na'am, na'am. Na ɗauka za ku ce Allah ne. Ce Allah ina ruwan shi da ku? Annabi Muhammadu shi ke da abin yi. Adamu bai da abin yi, Nuhu bai da abin yi, Salihu bai da abin yi, Ibrahimu bai da abin yi. Ɗayan ɗayan, wancan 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 wancan, duk ba su da abin yi. Wake da abin yi ranar alkiyama? To aje mai gaba ɗaya. Alkiyama in ta tashi kowa yana ta kansa ne. Yau mai firul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani da kulli imri'in yawma idhin sha'ani. Kowa ta kansa yake. Amma wallahi dan ɗariƙa yana tauni ne ma, ba ma wai maganan Abubakar, Umar, Usman, a ɗan ɗariƙa tauni yake ba ta kansa ba. Shi kam mene damuwansa alƙiyamar da ya je da istighfari millions, ya je da salati millions, ya je da la ilaha illallah millions, ai shi ba a tashi. Ɗaya daga cikin mutane fa za a tada alƙiyama a gama auna ayyukansa, yana neman lada ƙwara ɗaya ya je aljanna ya rasa. Sai ya fito, sai ya ga abokin shi, yawwa ne, ai ina cikin tashi hankali, me ya faru? Ai an auna aiki na, lada ɗaya nake nema in je aljanna. Ya ce ai kai taka mai sauƙi ne, ni an kore ne, ina neman lada uku ne in ci kasa uku. Eh, to yanzu ba ya ce to yanzu kam ya za a yi, ni da nake nemo uku in na sake na ɗau ɗaya na baka, ya zan ƙara nemo biyu kuma? Ce to wane kai da kake ni ba ɗaya ne. Ya ce a kowa bai ta kansa. Zuwa can har ya tafi, sai mutumin ya yi tunani ya ce kai, wannan abokin na ɗaya yake nema, ni fa yanzu ko na samo ɗaya ko biyu ba za su ishe ni ba. Wane zo, sai ya ɗauki lada ɗaya a nasa ya ce je ka, mu kam sai inda ta yiwu. Idan ya bashi lada ɗaya yana zuwa, ina ka samu lada ɗaya an baka shi kenan, ana ɗora sai ni ja ce tafi aljanna. Yana shiga, kaga da ya nemi baban shi ya bashi, uban ya ce ka yi ta kanka. Ya nemi uwarsa ta bashi, bata iya bashi ba. Ƴaƴan shi ba su iya bashi ba. Jama'a duk kowa ga baban shi a tsaye, shi ma yana jiran wani cikon ladan ne, ɗan ba zai iya bashi ba. Wala in kaji ana ce ɗa ya ga uba ya gudu, uba ya ga uwa, wala ba ɗan ɗariƙa ba. Almajiri Shehu Tijjani bai gudu kowa ranar alƙiyama, kowa ma ya zo, domin ya je da jakan shi tif tif, yana cike da abubuwa masu yawa. Saboda yana shiga Bayan ya samu zama sai ya ce masa, to yanzu ka shigo, yayi to mun baka ceton mutum ɗaya. Wa zai ceto? Ga dai babansa, ga mahaifiyarsa, ga ɗansa, ga baba fa bai wuce ba, ƙaninsa bai wuce ba, ɗansa bai wuce ba, amma yanzu yana shiga sai aka ce ɗauko mutum ɗaya. Da Allah wa zai ɗauka? A ba karɓa kalla, akwai baba fa, akwai mama, duk suna cikin. Sai ce a Ubangiji, wannan da ya ce mai in taso in zo ya ɗibi lada ya bani, ai Allah shi nake son a kawo min shi. Ya yi adalci ko bai ba? Tunda shi ma ai baba ta kansa ya yi ko? To ni ma yanzu kowa ya ta kansa. So da haka sai a ce masa to shigo da shi. Ana cewa wancan to ka samu ceto, ba maganar lada biyu yanzu kake nema ba, a'a, duk an manta da wannan, zo ka wuce albarkacin abokinka. Da ya yi ce Allah na gode. To shi kuma sha'anin Allah, la in shakartu, duk lokacin da ka ce Allah na gode sai ce to ƙari yake. In ka ce Allah na gode sai ce a ƙara masa. Allah na gode, daga yanzu da za ka kai asuba kana alhamdulillah, Allah zai ce ku ƙara, alhamdulillah, ku ƙara, alhamdulillah, inna la la yumallu hatta tamallu. So da haka in dai baka gaji da godiya ba, Allah ba zai gaji da ƙara maka ba. So da haka yana shiga ya ce alhamdulillah na gode, sai ya ce to yanzu kai kuma da ka ce ka shigo ka gode, kawo mana mutum 10, kawo mana mutum 10. Sai ce kai wani, eh, kai da ka ban ɗaya na shigo, yanzu an ban ceton mutum 10, yanzu zan shigo da biyar, kai ma ka shigo da biyar. Kaga baba ya shiga, ɗa ya shiga, mata ta shiga, eh, kowa ma ya shiga, ya shiga. Shi ya shigo da biyar, shi ma ya shigo da biyar. Wannan biyar ɗin kowanne sai an bai ceton mutum 50 50. Na rantse da muku da Allah, almajirin Shehu Tijjani ranar alkiyama wanda zai shiga cikin aljanna yawan su ya isu, suna da yawa. Ba maganar Maulan Shehu Tijjani ba, ba maganar kinaya da ake wai Shehu Tijjani zai zo da wani babban ajiyu, ai kinaya ba magana ajiyu ba ne, wallahi ɗiba zai yi ya zuba. Man zallazi ya shafa'u indahu illa bi izni. So da haka ba maganar Shehu Tijjani, almajiransa ma wallahi sai sun ceci junansu. Akan loma ɗaya da zaka ba wani zai, wallahi sai ka tafi aljanna a lokacin da rikici ya same ka. Don ba rikici irin ranar alkiyama, wallahi kowa yana cikin tashin hankali. Kafin ma a kai ga manzon Allah fa abubuwa za su faru da yawa. Domin wallahi yan uwa, lokacin da alkiyama guri ya rintsi, zufa bala'i iri-iri, yan uwa, Allah ya samu zama amintattu wannan rana. Rana guda uku su ne tashi hankali wajen ɗan adam. Nabi Isa yana cewa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Waɗannan gaɓoɓin su ne tashin hankali wajen mu. Yanzu dukan mu nan mun ga ranar haihuwar mu. To ranar mutuwa fa, wallahi ka shirya ranar da mala'ika zai ce wani na zo ɗaukar ranka. Abun kaman wasa, kuma riƙaƙƙen aiki za a yi. Wancan na zo in ɗauki ranki. Kana ciwo ana sannu baka ji, shine Bahaushe yake ce ciwo ya warke. Da mala'ika ya zo zai ɗaurai, tangaran zaka ji. Amma a lokacin baka jin maganan duniya, baka ganin mutanen duniya, mala'ikun kake gani, su kake jin maganansu. Na zo ɗaukar ranka. Ɗaukar rai kuma in ka firgita, ya ce habawa na kana tsumana, ai kai baka da wata damuwa, kana da istighfari, kana da salati, kana da la ilaha illallah, ai kai baka da wani damuwa. Ya riƙa rarrashinka da wani kyalle da ya zo da shi daga aljanna, yana nuna maka gurin kwanciyanka, yana nuna maka masallacin da kuke zikiri, yana nuna maka istighfarinka na safe da yamma, bukuratan wa'asila ɗin nan, yana nuna maka ƴan uwanka da abubuwa, kana jin daɗi. Ana nuna maka ga gurin da zaka kwanta, kabarin da ake haƙawa, sai a nuna maka an ma gama, amma ga wata uwar katifa tana kwance tana jiran ka, ga matasai nan, ga kwano can, ga ruwa nan, ga nama, ga kaza ga kaza. Ana nuna maka na balau balau da baki, sai a zara ran baka sani ba. Wannan shiɗati, Allah ka samu haɗu da wannan shiɗati. Amma kana zagin masu zikiri, kana zagin ma da ta alƙur'ani, kana zagin yan maulidi, wallahi sai ka zo mutuwa mala'ika ya ce na zo ɗaukar ranka, ka ce rai ce, to ko za ka gudu ne?
Daga nan walta fata saku bi saq ila rabbika yawma izin aina al-mafar, a ce la wazar. Zan gudu, a ce to gudu mana. Mala'ika ya tsaya ya ce ukhruju anfusakum, ka fito min da ranka dan uwar ka, fito min da ranka. Yana tare da waɗansu mataimaka, wani na tare da arabtaki, wani guduma, wani mashi, wata bakar bulala irin nauta. Ana ce fito da ranka, kana ce ya zai, kana neman inda zaka gudu ka rasa yadda zaka yi. Ka yi faɗa da makota, ka cuci wannan, ka zalunci wannan, ka munafunci wannan, yau ka tada hankalin wannan, ka zagi wannan, kowa ɗan wuta, ɗan wuta. Da har ma akwai wani alaran ma ɗum wata malam za a ɗumɗuma ka kuwa. Wai jawo mai ɗumi. Ni na ga wani a social media, wannan abu yana ɗaukar rai. Ina ganin ƙila yanzu da yake na ga an tutura abun da yawa, yana rantsewa da Allah wai malamin shi ya fi sabon manzon Allah. Wai Dr. Idris wanda ake ce masa Dr. Jaki ɗin nan, wai ya fi sabon manzon Allah. Wallahi wani mutum yake faɗi a social media, wai wane ya fi sabon manzon Allah. Daga cikin sabon manzon Allah wane ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usmanu, ya fi Aliyu, ya fi al-asharatul mubashsharatu bil jannati. Kuma har yana rantsewa, har yana rantsewa. Ai ya wuce jaki, ai gara jaki. Ya za ka haɗa jaki? Ka tuna da jakin manzon Allah mana a firu, wanda annabi ya zo ya ga ba annabi gurin zamansa, ina annabi aka ce ya wuce, baya na a duniya, ya ce ya yi kuka, ya kalli gurin, da ya tashi ya ga ba zai iya rayuwa ba, rijiya ya je ya faɗa. Ya ce shi wallahi ba zai rayu ba manzon Allah ba. Ka haɗa jaki, ai gara jaki. To aladan ma dai akwai arna suna ci, shi kan fa ba zai ciwu ba ne. Ai maƙiyin annabi wallahi gara alade, gara jaki, gara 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 duk abin da ka sani mafi muni, maƙiyin maulidi ya fi shi muni. To duk aka gama wannan, sai mala'ikan ya sa ya fara taroran shi, a bugoran ta nan, a matso ta nan, ya haɗu duk waɗannan manyan da suke tsaye da arabtaki, a liƙa a zaroran nan, a fusgo shi. Wannan zi'ati mene? Allah ka raba mu da garka. Wallahi billahi, wallahi billahi, maƙiyin maulidi zai haɗu da wannan zi'ati garka. Maƙiyin maulidi kar ka raba bi maƙiyin Annabi Muhammadu. Ba shi da wani abin da zai faɗa bayan ƙiyar manzon Allah. An yi istighfari ka ce haramu, an yi salati ka ce haramu, an yi la ilaha illallah ka ce haramu, an yi zikiriya ka ce haramu, mun yi a zaune ka ce mahaukata, mun miƙe mun da ki ƙirji ka ce wannan hauka ne. To ƙirjin ubanka muka buga, ba namu ba ne? Namu muka buga, ba abin da ya dame ka, kai ka je ka zauna. Mu haka muka zaba, mu mun riga mun yadda fasa kurin la qiyama maqudan wa ala junubi wa tafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Idan ka ji an ce ai abin da yasa maulidi haramu ne, suna haɗa mata da maza. In kuka haɗu ma zallan ku da safe mazan kuna karanta Kamalul Fari ko Fail Ahmadiyya, sai ya ce haramun kuka yi. Duk abin da wani zai gaya maka, in karɓi da maƙiyin manzon Allah, shi fa ya riga ya tafi, an riga an sallame shi, babu wani abu. To duk mu kaɗai muke yi, amma kuma an zo an ta ai dan ana haɗa, duk wanda ya ce ai dan kaza ne, rabu da shi. Ko ka cire wannan abun bai ai wazifa, ai abin da yasa ban san ɗariƙa saboda salatul fati an ce tafi alƙur'ani. To cire kai ka ce ba tafin ba, zo mu yi ɗariƙa a cire salatul fati. Ko ba salatul fati za mu yi, ko ba mu da tsarin yi ba salatul fati. Shi Tijjani har ya wuce ma ba salatul fati. Daga baya ne a Sayyidi Bakri Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ita cikin yarda da lamun cewa mun san an kawo ta ne kuma mun yarda, ba mu ce ka yarda ba. Sadaka duk waɗannan tsare-tsaren ana cire ran wannan mutumin, ana cirewa. Kun san haɗarin? Wallahi ku riƙe Annabi Muhammad. Na rantse da girman Allah, kowane ɗayanmu da an cire ranka ana ɗaukan ka, ka san tashi hankalin shi fa mutuwan nan kaman bacci ne. Za ka wayi gari ne kawai ka ji ka an kuɗin da ne ka a fari, an ɗaɗɗaure ka. Ubangiji mai nai ce a ba abin da kai ajali ne. Idza ja ajalu la yasakiru sa'atan wala ai ajali, yanzu na mutu kenan, ai ka mutu kenan.
To Ubangiji, a to yanzu ba ta rami za a kai ka. Ina gadona? Ina can. Ɗaki na ina can. Gidan da na kashe kuɗi na gida yana can. Sai a ɗauke ka a kai ka gefen kabari da an aje, sai a ce da Allah dubo gidanka, dubi matarka ɗin nan wance, dubi kuɗinka, dubi ɗakin nan wanda baka rabo da mukullin amaranka, ko ɗanka ko ɗan uwa bai iya zuwa kusa da mukullin, ga shi can a hannun wanda ka fi a duniya. Dubi kuɗinka, dubi kaza, dubi kaza, dubi kaza, ai ta lissafa maka. Sai ka kwanta ka ce to Ubangiji ina kuɗi na? A kuɗi ai ka ci naka, yanzu kan ka bar ma waɗansu zuwa ne, wai sunan su magada, su ne yanzu za su gaje. Ɗan uwa, kafin ka kai wannan rana ka riƙe Annabi Muhammadu, don shi ne abin da za a fara nuna maka ma ta ƙulu fi hazal ab. Da zaran ka faɗi manzon Allah za a ce zaman ka, da zaran ka kasa hankali zai tashi. Duk mutumin da ke zagin maulidi ya zagi waɗannan abubuwan da ayyuka na ƙwarai da muke aikatawa, wallahi zai gayi gari yana buƙatan yaya za a yi ya ga Annabi Muhammad, ba zai samu ba. So haka kamar yadda na faɗi, ba dogon wuni karatu zan yi ba, amma dai jama'a mu ce alhamdulillah. Wannan zama muna fatan Allah kar ka raba mu da wannan zama har mu bar duniya. In mun bar duniya, duk wanda ya yarda da mu, ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da manzo Allah, Allah kar ka raba shi da wannan hanya. Domin ana raba ka da maulidi to an haɗa ka da waɗansu ayyuka masu muni. Wannan annabi wanda muke so, shi Allah yake so, shi Allah ya tanada domin ya shigar da mutane aljanna. Kafin jikinsa ya bayyana a wannan duniyar, domin kafin dai a yi duniyar ai komai shi aka yi kamar yadda kuka sani. To kafin jikinsa ya zo ya bayyana a duniyar nan, duk abin da ake yi wani abu ne mai wahala. Sai ka kwana, da za ka kwana kana ibada tun farkon dare har gari ya waye, lada ɗaya za a baka. In ka karanta littafin Attaura tun daga farko har ƙarshe, lada ɗaya in ma ka yi da kyau. In ka karanta Linjila da duk sauran littattafan da Allah ya saukar, lada ɗaya. Haka Alƙur'ani yake? Ba haka yake ba. Man ja bila sanatu falau ashar amsala. Da ka karanta in ka ce qul huwa, lada 40. Qul huwa lada 40. Idan kai alola kana neman falala ka ce qul huwa, lada 400. Alif lam mim, alif lam mim, ɗaya, biyu, uku ko lada 30. Idan kai alola dan neman falala, alif lam mim, lada 300. Abubuwan da baka zato a wannan addini, shi fa Annabi Muhammad ya zo ne kawai ta shigar da mutane aljanna. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rama ce kawai mutane shiga aljanna. Ka so Annabi a ce an baka aljanna. Ibadan ma baka yi ibadan ba, baka yi ko. Akwai wanda suka shiga aljanna ba su taɓa sallah ba, kuma har gobe wallahi za a shiga aljanna ba tare da sallah ba. Wai me sallah ne ka? In ana maganar shiga aljanna, ai ba sallan ba ne manufan sallan. Wanda ya zo da sallan, ita sallan ba an kewaye ta da waɗansu abubuwa ba wanda in ba su sallan ba ta yiwuwa. A kira ka zuwa masallacin ba sai an haɗa da Annabi Muhammadu ba. Sannan kiran ko akwai masallacin da za a cire Annabi Muhammadu ka yadda ka je masallaci? A tsakiyar sallan ba sai an kira Annabi Muhammadu ba? A ƙarkenta sai an kira Annabi Muhammadu. Manufan ibada kusan waye manzon Allah. Kana cire manzon Allah ba abin da zai tsaya. Tun da jikinsa ya sauka wannan sarari, rama ta tabbata. Wallahi sai in zo mu haɗu da kai, wa salamu alaikum, wa alaikum salam, ya gida, lafiya lau. Kafin mu raba hannu sai a ce an gafarta mana zunuban mu, ku tafi aljanna. An gafarta muku duk laifin, ku tafi aljanna kawai. Shi ba Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake nema yaya zuciyarka take. Ba maganar yawan ruwaya, ba maganar yawan shekaru, ba maganar yawan ala inna fil jasad mudghatan idza salaha salaha jasadu kulli wa idza fasadat fasada jasadu kulli ala wa hiya al. Zuciyar kawai ake gani. Annabi Muhammad ya ce Sayyidina Abubakar bai tsere wa ƴan uwansa sahabbai da yawan sallah ko azumi ko zakka ba, a'a, illa bi shay'in wa fi sadari, wani abu ne wanda ya nauyi a kirjinsa. Shi Sayyidina Abubakar bai da wani abu sai soyayyar manzon Allah. Akan Annabi Muhammad zai iya faɗa da kowa, ko da mahaifinsa ne, zai iya saɓawa da kowa. Akan manzon Allah zai iya ba da komi nashi.
Har kansa zai bayar, komi zai bayar, zai miƙa. Da wannan ne ya tsere wa sahabbai, sun jarraba, sun jarraba su ga sun haura shi, bai kusa wani ya je kusa da shi ba. Sai na Umar da ya shigo musulunci, ya shigo ya tadda a gaban manzo Allah ya cika, amma wallahi da ya ja giya ɗaya taka totur, duk sabon nan sai da ya wuce su. Wanda na fika a zuciya fa, kar ku ɗauka totur ɗin na gudu a kwalta ne, a na gudu a zuciya ne, zuciyar ce take tafiya. Shehu Tijjani zuciyarsa ne ta tsere, ta tafi, ta tafi, ya zama babu waliyin da ya isa ya je kusa da shi. Maulana Shehu Ibrahim zuciyar ce, zuciyar ce. An tare, an masa ƙiyayyan, an bala'in, an masifan, an ma kore shi a garin, an yi wannan akhrijuni min biladi duna zambin ubbudaha. An kore ni a garin, ba wai na yi laifi ba, wai kawai dan ina son Annabi Muhammad. Allah ya kai ma an ka riƙe manzo Allah sai an yi kama a kore ka a doka. Ba masifar da ba za a dora maka ba, amma daga garke in kai haƙuri, wani man sabara wa gafara fa inna zalika min azmi, yadda ka zo ka tsere kowa. Ya dinga wuce kowa, ya dinga wucewa. Wallahi da ya zo ya tadda Sayyidina Abubakar yana son ya wuce, sai ya hango tsakani da Abubakar ina nisan yayi nisa, saboda soyayya irin ta Sayyidina Abubakar wadda ta narke cikin zuciyarsa, salima take. Ana kwantar da kai a kabari sai a ce me ta kulu fi hazal abu, annabi za a kawo maka, me kake faɗi ga wannan? Ka ce wannan shine masoyina, ai shine nake so, ai shine abun nema na. Da za a ce kai bar zuba haka, kwanta kai baccin ka. Ba za a binciki sallan ka ba, ba za a binciki azumin ka ba, ba abin da za a bincika. Saboda in dai man na kashe hisab faqad alaka, in dai za a tsare ka a kabari a ce ya tsakaninka da matarka, ya tsakaninka da 'ya'yanka, ke ya kika riƙe mijinki, ya kika riƙe kishiyarki, wane ya labarin makota, da Allah ya sallanka, da Allah ya azumin da kai, bakinka me ya faffaɗa girbe girbe, kunninka me ya jiwo, idanka me ya kalla, hannunka me ya taɓo, ƙafanka me, da Allah waye zai tsira? Ai ba wanda zai tsira. Ai tun farko malam ka nemi annabi ka makale, da an taba ka ka ce annabi ina nan fa, ana taɓo ka ka riƙe manzon Allah, kana riƙo shi zai ce wucewa ne, Allah ya sa mu wuce, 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 Allah ya sa mu wuce alfarmar Muhammadu Rasulullahi. Wannan Allah ka tausaya ma mutumin da bai san maulidi, wallahi baka tausayi, ka kalle ya baka tausayi. In ba maulidin mai zai yanzu Allah, duk da na dan saki na gauniya turo mun wani abu, amma yau ma zan ƙara faɗi a social media. Ɗaya daga cikin 'yan siyasa ya aurar da 'yansa kwanan nan, a buɗe idanta kawai a gani sama da miliyan 50 da biliyan nawa ne, ta buɗe ido kawai a gani. Ko kuma ba daɗe da yin wannan abun ba, a lokacin da a cikin 'yan uwan shi akwai wanda ya kwana da yunwa, a lokacin da ana wannan bikin an kashe waɗansu mutane a Sokoto, a lokacin da ana cikin wannan bikin wani na nan ya kalli gabar ya kalli yamma ya ce inna lillahi, yau ya za a yi ake bane ake zubar da wannan kuɗin. Kuma yadda ya kamata ku dawo cikin hayyacin ku mutanen Najeriya, ina magana ne da duniya yanzu. Da Allah, a wajen wannan bikin mutanen PDP ne kawai a gurin, mutanen APC ne kawai, mutanen ANPP ne kawai, duk wani ɗan siyasan da kake jin ana gadara da shi a Najeriya sun haɗu a gurin. Ina gaban da suke yi? Ina faɗa? Ashe mu ne kawai sakararru, ba mu san abin da muke ba. Kawai ka gama gaba da ɗan uwanka, ai kai dole kawai sai wani wannan nan kuma ba ruwan shi da kai, daga inda buƙatar sai biya shi kenan. Yau halin da muke ciki a wannan ƙasar, mu ne kawai talakawa muke cikin wannan damuwa. Akwai wanda ke ganin ma da gangar ake kuka dan akwai komai, balle tunda kuna ta sayo babura miliyan da wani abu. Ai so ake a ga mutane kowa ya rabki. Ina tabbatar muku da cewa an yi wannan taron, an yi bikin, abin mamaki, abin al'ajabi, sai ga malamin da yake ce in an tare an girmama annabi an shiga wuta, ya je gurin yana yaba wa shigar yarinya ta yi shiga na musulunci.
Babanta ya yi kaza, ai mutumin kirki ne, ai baban ma mutumin kirki ne, da lasfika da alaran shi aunaka aunaka suna gurin da shi da aunaka aunaka ana jan baki. An gani ko? A lokacin da in ka zo ka tafi maulidi za a ce ka yi haram. Ni da dai mutanen nan za su gane, da sun bi maganganun manzon Allah su huta. Duk abin da ba ruwanka ba ruwanka. Da ama yaribuka ila ma la yaribuka min husni islamil mar'i tarku ma la yani. Tunda ba ruwanka da annabi, ka bar wanda suke da ruwa da tsaki da manzon Allah su. Amma maganan ka zo ka kira haramu bayan ka je irin wannan bikin, ka kira haramu bayan ka je dina kaza, ka kira haramu bayan duk abubuwan nan da ake na tarurruka kana zuwa. A tarurrukan da kake yi, hatta islamiyyar ka da za ka je ka kafa ta ka sa 'ya'yan mutane, annabi bai ba, bai ce ai ba. A ina ne annabi ya islamiyya ko ya ce ai? A ina ne annabi ya makaranta allo ko ya ce ai? Duk waɗannan ayyukan, a ina ne annabi ya sa irin waɗannan yadudukan namu? Ina annabi ya sa hula ƙube ko da manga? Ina ne annabi ya sa takalmi irin namu da muke sawa? Duk waɗannan abubuwan annabi bai ba. In kana ce annabi bai yi ba kar a yi, mahaukaci ne kai, ba za ka rayu ba. Yau duniya kowa ɗan bid'a ne, ko limamin Madina, ko masallacin Madina ko na Makka, duk bid'o'i ake. Dan duk abubuwa ne da annabi bai kuma ce a yi ba. Saboda ka ina jan hankalin mu ƙwarai, mu mai da hankali da wannan aiki. Mu riƙe, mu daina barin wai ai maulidin shugaba ne. Maulidi ba na wani ne ba kawai, da kaga ana yi maza je ka sa jarinka. Ko yaya ka ɗauki jarinka ka bayar, za ka ga abin da zai dawo maka. Domin annabi ya ce duk wanda ya mana hidima za mu hidimta masa, wanda bai yi ba fa. Kar ka yi wasa da maulidi, kar ka yi wasa da istighfari, kar ka yi wasa da salati, kar ka yi wasa da la ilaha illallah. Wannan lokacin yanzu an kawo gaban in ba istighfarin ba me ya kamata mu? Musiba ta yawa, da istighfarin ne za mu samu zaman lafiya. In ba salatin annabi Muhammadu ba, wani ibada ne yanzu za mu iya kusanta mu da Allah? In ba la ilaha illallah ba, me za mu yi mizanin mu ya nauyi? Saboda da waɗannan ayyuka ne masu tsarki, masu albarka muke samun ci gaba. Annabi Muhammad, tun da jikin manzo Allah ya shiga wai sauka wannan duniya, alheri ke zuwa mana. Salloli suka zama sun yi tsada, karatu ya zama ya tsada, zumunci ya tsada, duk ibada ya zama mai tsada. Muka samu idin karaman sallah, muka samu idin babban sallah, muka samu wani dare guda ɗaya wanda in kai sallan magariba a daren guda ɗaya ya fi ibadar shekaru 83 da wata 4. In kai sallar isha ya fi ibadar shekara 83 da wata 4. In kai istighfari da salati da la ilaha illallah ya fi ibadar shekara 83 da wata 4. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kuma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr fa khairun min alf shahr. Ba wani annabin da ya zo da irin waɗannan abubuwan, mu ne kawai muke da manzo Allah da irin wannan jari. Don Allah ya uwa, don Allah, wanda ya raba ka da haɗarin rayuwa da haɗarin fitowa duniya kawai, bai kamata ka gode masa ba? Dukkan mu nawa ba don annabi ba, da yanzu iyayen mu sato su akai. A saci uwarka a ruga da gudu, sai ta yi ciki sannan a zo a biya ka gunduma duniya. Sunan kawa kenan? Dan sata. Yanzu don Allah annabi bai mana gata ba? A rarrashi uwanmu ko ta koma tana yanga, tana juya kai, tana yanga, ana rarrashinta, a biya sadaki, a kai ta gida, iyaye su yadda, fanki hunna bi izin ahli na wato hunna ujura hunna bil ma'ruf, a biya sadaki cikin sutura da kwanciyar hankali, a same ka sunanka dan sunna. Wai wani bawan Allah ne, dan shi ya je auro mata, to matan ashe tana da ciki. Da aka zo wata 4 sai aihuwa. To kuma gidan nan ne limamin garin yake. Sai liman ya ƙi fitowa, shi kuma ya girmi limamin. Ya ce liman ka zo a sa suna mana. Ya ce wane in zo a sa sunan wata 4? Ya ce to kai liman in ban da kai ba, ba za a sa su. Ya ce ni ba zan zo ba. Ya ce a dan me ba za ka zo ba? Ya ce wata 4. Ya ce Wannan faɗa ne fa. Ya ce wani irin ɗa? Ya ce ka zo mana, ai sunan shi na gaban Fatiha. Yanzu wallahi da duk na gaban Fatiha muke. Allah ya kiyaye. Alma albarkan Annabi Muhammad muka zama ƴaƴan sunna. Albarkan Annabi Muhammad matanmu suka yi daraja, ba mata mai daraja irin matan musulmi. Duk duniya Allah bai kimanta mace mai daraja kamar matan musulmi ba. Dole ne ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu gane cewa alheri ne zuwa manzon Allah. Allah bai mana wata ni'ima kamar zuwa manzon Allah ba. Da Allah ƴan uwa, ni'imar samuwan manzon Allah me zai daidai da shi? Me ya mana daidai da shi? To wanda zaka ci ya kai? Ruwanka ya kai? Numfashin da kake ja ya kai zuwan manzon Allah daraja? Jikinka ya kai zuwan manzon Allah daraja? In dai babu wata ni'ima da Allah ya mana kamar samuwan manzon Allah, ai dole mu tsaya mu gode wa amma bi ni'amati rabbika mene atahaddasu bi ni'mati shukrun wa tarku kufrun. Allah ya mana ni'ima, dole mu taru mu gode. Da haka duk inda ga ana maulidi, maza je ka jefa jarinka, ka tsaya tsayin daka, kai da gaske, kai tabi, kai ta ɗariƙar ka, kai ta wazifa, kai ta salatu ka. Wanda ya ce ba zai baka ce tafi. In dai mutum bai ɗariƙar Shehu Tijjani ba, to zai yi ɗariƙan ɗan Jos ko malamin Kaduna, domin duka dai kowa ɗan ɗariƙan ne, ko ɗariƙan daɗaɗɗiya ko farariya. Wannan maulidin kuma da kake ji da gani kana zagi, ba wani bikin da ake a Najeriya wanda yanzu ake ci gaba da shi wanda maulidi bai girme shi ba. Aƙalla in ka ce maulidi da za a taru a kunna turare, a yi ƙamshi, a bada abinci irin wannan, shekara 80 da wani abu, shekara 870 da wani abu, shekaru 800 da wani abu ana wannan taron. In ko ka ce farin cikin haihuwar manzon Allah ne, a wannan kan an yi lokacin ba sama ba ƙasa ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa ba mala'ika ba mutum ba aljani ba kwaɗo ba kifi ba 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 ba. An yi farin cikin samuwar manzon Allah ba ai komai ba tun shi ne, don shi ne abin da Allah ya fara yi a lokacin da Allah yake shi kadai. Allah ya daɗe tun tun tuni, shekara nawa? Tun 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 tuni Allah yake, kaman ba iyaka kenan ko? To sai Allah yana son a san shi, sai Dibaski ya ce zamo bawa na masoyi na Annabi Muhammadu, sai ya zamo yayi ta ibada babu bata. Annabi yayi ibada shekara 600,000 da 20,000 da 4,000, manzo Allah yana ibada ba komai, ba abin da aka yi, har aka ɗibi haskensa. Ai ya gaya wa Jabiru bin Abdullahi, Jabiru, ka san abin da Allah Ubangijin kai ba da halitta? Ya ce Ubangiji ban sani ba. Ya ce awwalu khalqillahi nuru nabika wa min nuri kulika kulli shay. Farkon halittar Allah hasken annabin ka ne, daga haske na ne aka yi komai, aka yi komai. Jabiru ya ce na yadda ya Rasulullahi. Yayi ta ibada. A nan ne muka samu tarbiyatul azkar. Allah ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim da alheri. Allah ya yi wa manzon Allah tarbiyatul azkar, aka samu hijabobin nan guda 12, ya zauna kowane hijabi ya ibada. Hijabin farko shekara 12,000, ba kuma irin shekarun da akwai wata akwai rana ba. A'a, lokacin ai ba wata ba rana. Kowane wuni ɗaya a lokaci shekaru 50,000 ne yanzu. Kowane wuni ɗaya shekara 50,000 ne. To da Allah ka lissafa mun shekara 50,000, 50,000 so 30, don mu samu wata ɗaya tukuna. Sannan in ka haɗa na wata ɗayan, a zuwa ƙara haɗawa a samu na wata 12, shekara ɗaya. Sannan kuma sai ka ƙara a samu na shekara 12, sannan a samu shekara 12,000, shekara 11,000, shekara 10,000, shekara 9,000, shekara 8,000, shekara 7,000, shekara 6,000, shekara 5,000, shekara 4,000, shekara 3,000, shekara 2,000, shekara 1,000. Duk wannan shekarun ibada annabi yake da nau'o'in al'azkar. Yayi ta yin waɗannan ibadojin har ya je bayan ya gama wannan yayi azkar ko yayi tarbiyya, to zai yi wusuli. Lokacin da zai yi wusuli sai aka kai shi buhur asrar zatu la tukayyifu wa ibadatu wa yamsuru uluhiyya laha qaiqu lakin laysa lahu aqal wa fiha kamalatul ubudiyya. Kaga nan can an gaya maka abin da yayi ko? To a nan alaqus duk duniya ba malamin da ya san me akai. Wannan tsakanin Allah ne da masoyinsa Annabi Muhammad. Ko kai tsakaninka da Allah wa ya sani?
Ballantana wanda la ya arfuni haqiqatan gairin rabbi. Allah ne kawai ya sani. Aka yi ta wannan ibadan. To me wannan irin sufar, me wannan irin kalan, in ba mu zauna mun tattauna mun kalli waɗannan abubuwa, yaushe za mu sani? Yaushe za mu sani? Kai wallahi ɗan uwa, ba wanda ya san manzon Allah sai Allah. So da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ɗiba haske aka yi shi, aka yi komai, aka yi sammai, aka yi Jibrilu, aka zo aka yi Annabi Adamu, aka ɗauki hasken aka sa Annabi Adamu ya zauna gwargwadon abin ma sha rabbahu, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, har aka kai lokacin da aka ɗaura aure mai ƙarfi, auren Amina da Abdullahi, auren da ba a taɓa yin irin shi ba kuma ba za a yi ba. A Rajab aka samu wannan ciki mai albarka. Wannan cikin yana da bambanci da kowane ciki. Wannan abun ya kamata ƙalubale ne ka riƙa fahimtarsa. Eh, an samu cikin manzo Allah. Eh, an samu cikin ki. Eh, an samu ciki na. Eh, kin ɗauki ciki. Eh, Amina ta ɗauki ciki. Ba iri ɗaya ba ne. Abubuwan ba kusa ba a yi ba. Babu wani koda cikin annabawa masu girma wanda samuwarsa cikin sai daidai da na manzo Allah, koda ko Isa da aka samu cikin shi uwa kawai babu uba. Akwai bambanci. Tsakanin awa ɗaya ne aka haifi Annabi Isa, amma a tsakanin awa ɗaya na yadda ka san kana hura balan-balan haka cikin ta ya ɗaga. A tsakanin da naƙuda ya zo aka ce fa khuzi ila juz'in nakalati, je ki dafa kututturen dibinan nan. Ta dafa a nan ta yi naƙuda, Annabi Isa ya fito ta farjinta. Dubi naka zaɓaɓɓen halitta Maulana Rasulullahi, wanda babu kamansa, wadda ba yadda za a yi ka kwatanta da wani. Shi da cikin ya samu bai ɗaga ba har wata 9 cikin flat. Amina tana zaune dai kawai labarurruka ake bata. Wannan ya zo ya sallama, wani abubuwan ban mamaki kawai take ta gani. Ko ciwon kai bata taɓa yi dan cikin ba, ko atishawa bata taɓa yi dan cikin ba, kuma cikin bai ɗaga cikinta ba. Ko ta riƙa jin wani motsi ko wani abu, ana gaya mata dai wata ɗaya yi, ai assalamu alaikum kaza, aminci masu kamun kafa iri iri na annabawa da shugabanni da mala'iku. Har Rabiul Awwal ya kama, watan da babu kamansa. Rabiul Awwal wani watan babu kamansa, wallahi babu kamansa. Wata wata ne, watannin mu guda goma nawa, sha nawa, 12, 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. To kuma sai su zama ɗaya. In wata 12, yanzu nan mu nawa ne za mu kirgu yanzu da garaje? Ba sai dai an natsu ba sannan za a ƙirga mu. To dukkan mu kuma ɗaya ne. Yanzu da Allah an ce buhunhuna, ka je ka sayo baku guda 20, sunansu me baku, amma sai ka zo ka ce buɗe ɗaya, sai aka ɗura yashi ɗaya, sai aka ɗura taɓo ɗayan, sai aka ɗura shinkafa tsaba ɗayan, sai aka ɗura masara ɗayan, sai aka zo aka ɗura buhunhunan Ƙur'ani, Alƙur'ani mai girma, aka yi buhu guda ɗayan ko sai aka zo aka cika da buhun wazobiya ɗan dubu dubu. Za ka ɗauki buhun taɓo? Za ka ɗauki na ƙasa? Amma kaga za ka iya ɗaukar na masara, amma don Allah na ƙur'anin za ka ɗauka ko ‘yan dubu dubu? Ƙur'ani, ƙur'ani fa akwai littafin da ya fi, kana da abin da ya fi. Ni dai dubu dubu zan ɗauka in je zo ƙur'ani dubu. Wallahi ba zan ɗauki buhun ƙur'ani ba. Yanzu dan Allah idan aka ce ga duro an cika shi da ruwa, ga duro an cika shi da turare, sai mai ƙishin ruwa ya zo, wanne zai ɗauka? Na ruwa ko? Amma ni dai na turaren zan ɗauka in daure in je in sayar in nemo ruwa, dan na san zan sai duro 20. So da ka baka haɗa abin da yake na manzon Allah da wani. Shehu Tijjani duran turare ne. Shehu Ibrahim buhun dubu dubu ne. Ya wuce wasa ‘yan uwa. Maulana Rasulullah da cikin na ya kai wata 9 ana zaune, kafin wani lokaci Amina aka buɗe mata ido ba inda ba ta gani. Zuwa can wani mala'ika babba ya zo ya sallama da ita, ya ce Allah yana gaishe ki, ya aiko ni ne cewa yana gaishe ki. Akwai mutane da yawa suna ganganci ganin mala'ika. In Allah ya ga dama yanzu za a gaishe kuma lafiya. In Allah bai ga dama ba ma kana ganin wani takadarin shaidani ka firgice. Amma in Allah ya ga dama mala'ika ma za a gaishe, ba ma shaidan ba.
Kuma wallahi har gobe akwai wanda Allah ma in ya ga dama zai nuna mar kanshi, ba wai Annabi Muhammadu ba. Akwai wanda in ya daina ganin manzon Allah, wallahi mutuwa zai. Ba wanda ya ce maka ba za a yi waɗannan abubuwa. Akwai hanyoyi da Allah yake bayyana wa kowane irin bawan Allah da ya yarda da shi. Akwai hanyoyi da ake ganin manzon Allah har gobe, har gobe. In ka ce ƙarya ne, to kai ne da yanzu da Allah ka waye gari ba ka da koko ba doka, ka duba nan babu, ka ce garin nan ba kuɗi, garin ne ko kai? Ai za ga ana gari ya ci wuta, kai ya ci ma, kai ne ka ci wuta. Amma wani yana nan ya ci riba, shi bai ma san yadda zai da kuɗin ba, ya kwana da kuɗin yana to ma ya zan yi da su. Kai kuma ka kwana kana to ni yanzu ya zan yi da safe. Wani ya kwana yana ya zan yi da wannan tarin kuɗin, me zan saya, in sai kaza ne, a'a in sai. Kai kuma ka kwana kana to yanzu gobe in je wajen wane ne, a ko lissafi ai iri iri ne. Wani yana lissafa bala'i, wani yana lissafa jin daɗi. Muka Allah ya saka mu lissafa jin daɗi. Amina ta karɓi wannan kofi na ta sha aka haifi Annabi Muhammadu. Bari mu yi addu'a sai mu miƙe mu girmama zuwan manzon Allah. Maraba bika ya sayyidina Muhammadu. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Nabiyallah. Assalamu alayka ya Rahmatallah. Assalamu alayka ya Khiratallah. المدد المدد يا رسول الله. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. Ubangiji, ga mun taru a garin Doka a daidai irin wannan lokaci, ɗaya daga cikin masoya annabinka ya gayyace mu, ya yi mana zaton masoya manzo Allah. Ka tabbatar mana da wannan zato. Wannan tsari da wannan aiki da wannan bawa ya shirya, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya zama hanyar tsira gare shi. Allah ya amfane shi, Allah ya amfani iyalansa, Allah ya amfani iyaye, Allah ya amfani kakanninsa, alfarmar Maulana Rasulullahi. Ya Ubangiji madaukakin sarki, ba mu da wani abu da ya kawo mu wannan gari sai soyayyar manzon Allah. Duk wanda ya zo gurin nan, annabi ne ya kawo shi. In ba annabi ba, wani ba za ma ka gan shi ba. Wani in aka yi magriba shi kenan ya tafi gida kenan. Sallar isha ya sai gobe. Amma yanzu Annabi Muhammad ya zauna da mu. Duk galibi akwai 'yan kasuwa, amma ba za su je kasuwan ba saboda manzon Allah. Da haka Ubangiji muna roƙon Allah ka dubi wannan taro, Allah ka ƙaddarta duk wanda suke gurin nan, Allah ka sa makomansu ya zama aljanna. Allah ka sa mu tashi mu tafi aljanna, mazanmu da mata, yaranmu da manya, Allah ka gafarta mana alfarman karin bariya Maulana Rasulullahi. Yan uwa, duk wanda yake da wata damuwa, ni dai na san na fi ku damuwa, na buƙata na biya kuna ku. Malam Umar, ai kai shaida ne, na fi kowa buƙata a nan gurin, dan ina jin ba hanya. To Allah, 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 ga bayinka. A'a, naka ne aka baka. Allah, ga bayinka a wannan guri, Allah ka dube mu, Allah ka amsa bukatanmu. Kowa ya roki Allah bukatarsa, mata ku roki Allah, maza ku roki Allah, yara ku roki Allah, manya ku roki Allah. Amma kar a manta da wannan gari na Doka, Allah ya tsare mana shi. Kar a manta da wannan gari, Allah ya ƙaro albarka ciki da sauran garuruwanmu gaba ɗaya, alfarman manzon Allah. Duk wanda ya addu'a ya sa mai maulidin nan, Allah ya biya bukatunsa, damuwoyinsa Allah ya ɗauke. Duk wanda ya ɗauki dukiyarsa ya bayar, ga suna ta ba da kuɗi, Allah kuɗin nan su ake so, amma suna ta ce sun fi son annabi da kuɗin. An fi son ayin kaga mutum ya ɗau kuɗi ya ba da, ya ga abin da ya fi kuɗin. So da haka suna jin annabi ya fi musu suke ba da dukiyarsu. Allah ka mai da duk wanda abin da aka ciyar alfarman manzon Allah. Kowa ya addu'a, kowa ya tuno da wani abu ya gaya wa Allah. Bismillah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidina واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم عليك معولي وبك ملاذي وإليك التجائي وعليك توكلي وبك سكتي وعلى هولك وقوتك اعتمادي. جميع مجاري أحكامك ربائي بقراري بسريان قيميتك في كل شيء وعدم احتمال خروج شيء دقة وجل علمك وقارك تعالى تسكني بنعمة. اللهم صل على أغلق ولكاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, kowa ya zauna. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Akwai waɗansu kalamomi da ne a ƙarke da yake social media ne, masu bibiya suna bibiya akan maganan ganin Allah da ganin manzon Allah. Wannan wani abu ne wanda ya shafe mu. Idan baka ciki kai tafiyar, mu muna ciki kuma mun yarda ana gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata halitta ne da take da bambanci. Ƙila za ka ce annabin da ya mutu, kai ne ka mutu. Mu annabin mu bai mutu ba. Almautu minna intiqalin min ɗabi'atina. Yana cikin aiki ne ya koma wani aiki. Don abin da yake dama shi ba wahala yake ba, a huce yake koma kuma ya ci gaba da zamansa. Yadda za ka gane za a iya ganin manzon Allah, dole kuma ka yarda da dai ma za ka sallama ya fi maka. Duk wanda ya mutu in kamar sallama zai amsa? Wanda ya mutu ka ce ka je kabari salamu alaikum zai amsa? Amma yanzu ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim, ba zai amsa ba, ba zai mai da salatin ba. Duk hadisai sun inganci haka. To ashe kai ma ka san bai mutum ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ka ce ya mutu ai kaza kaza. Malam, abubuwa irin waɗannan da yawa suna nan, ba ma manzon Allah ba, akwai wanda da yawa sun bar duniya, in ka je kai magana da su za su ci kuma za su mayar maka da magana. Akwai wanda yanzu an burne shi a nan garin, na rantse da girman Allah da zaka je ka tauna kabarin baya guri, yayi tafiyarsa. To mu imaninmu da yardanmu shine annabi daban yake da kowane irin halitta. Ina nanatawa duk mai kallo na da mai saurare, annabi daban yake. Mu a gurinmu ba mu da kaman manzon Allah. Ko muna da shi? Ba mu da kaman manzon Allah. Halitta guda biyu wallahi ba mu da kaman su, wallahi ba mu da kaman su, ba mu da kaman sayyidina rasulullahi. Kuma na rantse da Allah ba mu da kaman na Fatima bintu Rasulillah. Duk masoyin Fatima ya daga hannu in gani, ɗaya, biyu, uku, na riga ku. Ai duka kowa ya daga, mata ma sun daga. Allah ka dube mu, mun daga hannu don Fatima, kafin mu aje hannu Allah ka yarda da mu. Allah, ranan alkiyama lokacin da Nana Fatima za ta keto taron alkiyama akan albaglatul baira ta ceci mutane, Allah ka sa muna gurin. Allah kai mana shaidan mu masoya Fatima ne. Allah kai mana shaidan mu masoya Nana Fatima ne. Allah Ubangiji, duk alhairin da kake ba wa masoya Fatima, Allah ka ba mu. Allah, annabi ya ce yana son masoya Fatima, Allah ka gaya mishi muna so, Allah ka gaya mishi muna so. Allah, kafin mu sauke hannu ka gafarta mana dan Fatima, dan Fatima, dan Fatima, dan Fatima, dan Fatima. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ni mafuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar ya ce tsaya, na tsaya. An ƙi da safe za mu dawo, ai da safe ka dawo da safe. A dama ba a ce ba, ai ba zan bari sai an ce ba.